Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi, idan ɗayan ku zai ci abinci ya ci da hannun shi na dama. Wa idza shariba falyashrab bi yaminihi, idan zai shan abin sha ya sha da hannun shi na dama. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrabu bi shimalihi, shaytan shike cin abinci da hannun hagu, shike sha da abin hannun hagu. Don haka ya kamata wanda zai ci ya ci da hannun dama, wanda zai sha ya sha da hannun dama. Yana cikin tarbiyya da muka taso da ita. Amma da haka na samun ɗaiɗaiku wanda yake mancewa sai ya ci da hannun hagu, ko ya mance ya ci da hannu, ya ci ko ya sha da hannun hagu. Wannan shine wajen da'awa sosai. Mutum nawa ka gani sun haka, ka hana musu, kuma ka yi musu da lutufi yadda za su fahimce ka. Kakka yadda mutum zai muzanta, wani kana sha hannun hagu, wani kana kai mai yadda zai fahimce ka yi aiki da shi. Amma mutane masu sha da hannun hagu ko ci da hannun hagu suna da yawa cikin al'umma. Da yawa wani kawai sai ya ɗauka da hannun hagu, wani ya mance, wani bai ɗaukai wani babban abu ba. Akwai kuskuren da mutane ka yi, sai mutum ya zo yana cin abu yana sha, ko kuma ya gama cin abinci hannun shi ya lalace, sai ya ɗauki kwalbar abin sha sai ya sha da hagu, wai saboda hannun shi ya lalace. In ya gama sha kuma sai ya yadda kwalbar. Kun ga wautar? Yanzu hannun shi ya ci abinci, hannun shi duk matsi ne, akwai abin sha ko ruwa, gorar ruwa, sai ya buɗe ta sai ya sha da hagu. Saboda me? Saboda hannun shi ya lalace, bai son ya lalata gorar. In ya gama sha kuma sai ya yashe ta. Kaga me aka yi? Tunda yadda gorar za ka yi, to bi an gudun ka lalata ta, ka saba ma annabi ka lalata ta, ka samu zunubi ka lalata ta, ka saba ma shari'a ka lalata ta. Sannan ko kofi ne ba ka sa da hannu dama, ko ya lalace sai me? Sai a wanke. Ai in ka sha dai ya kamata a wanke, zaka za a wanke tunda an yi amfani da shi. Zaka kada ko wani yana cin biredi yana shan shayi da hannu hagu, ba a haka nan. Wannan ya fi yawa. Ka ci biredi ka riƙe, ka ɗauki abin shayi ka sha ka sha. Ai annabi ya ce kada ka yi, kuma annabi ya ce shaiɗan yake yi. Zaka ba a ci da hannun hagu, ba a sha da hannun hagu. Zaka ya kamata wannan babban inda ya kamata a yi wa'azi kenan. Mafi yawan munkar inda kake gani irin wannan munkar ne. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu fa in lam yastati fa bi lisanihi. Don haka da harshen ka zaka iya. Da yawan mutane, ka je wajen teburin mai shayi, ka je gidan abinci, ka je kaza, kai ma kan ka yi baki da yawa zaka samu irin haka. Don haka babu uzurin wai ka kwalba ta lalace ko ka kohi ya lalace. Don saba ma annabi don ka kwalba ta lalace ko kofi ya lalace, mafi yawan da wanke su za a yi ko kuma yadda su za a yi, ba uzuri ba ne. Annabi sai ya ce ma Umar bin Abi Salama, me alaka annabi da Umar bin Abi Salama? Ya ce mai ɗanɗan shi. Yana auren mahaifiyar shi. Umar bin Abi Salama kamar agola yake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan ɗan Ummu Salama ne. Yace udnu bunayya, ya ce ikusa ya kai ɗan ɗana, fasammillaha, kayi bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Sannan wannan hadisin yana nuna muna ana koya ma yara ladubba. Wannan yaro ne ɗan ƙarami bai balaga ba, amma annabi ke bashi umarni, ka yi bismillah, ka ci da hannun dama, ka ci daga abin da aka gaba gare ka. Ji wannan table manners da muna karantawa. In ka zamna, babu in ba addinin, babu addinin da adda wa'annan abubuwan. Addinin mu ɗai yanzu table manners, yanzu za a cin abinci, ladubban ci aka ta kawo hadisai. Hadisi kawai ya ce ka ci da dama, ka ci gaba gare ka, ka ci, ka yi bismillah, ka yi kaza, ga muna karantawa, ga zaman da ake, ga kaza da kaza. Zaka addinin mu kammalallen addini ne. Duk abin da ke buƙata akwai ciki, wanda ka sani, wanda baka sani ba, kawai baka sani ba. In kana son table manners, ka je ka yi googling, ka ga abin da wani ya rubuta can, ka yi amfani da shi domin baka sani ba. Amma da ka sani akwai shi cikin musulunci. Wasu sun karanta shi da haddasana, wasu sun karanta shi hadisi, wasu sun karanta sun samu lada, wasu sun karanta sun yi ibada da shi. Don haka addinin mu kammalalle ne, cikakke ne.